Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Zahra kashi na 49. Wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Haka Mustapha yana a study yana ta aiki, wanda Yasmin ta yi ta neman shi, amma Zahra ta yi mata ƙaryar ya fita. Haka har Fadila ta zo ta tafi da ita, wanda kuwa ta dinga faɗin Abu zai je ya dawo da ita. Zahra dai katon akwati ta haɗa na kayan Yasmin da kayan makarantar ta da yawa, wanda Fadila ta dinga dariya. Zaune yake a study ɗin shi wajejen ƙarfe 8 na dare yayin da yake ta ƙoƙarin kammala strategy plan ɗin da ya fara tun da safe. Zahra ce ta shigo riƙe da tire na abinci a hannunta. Mustapha wanda ya ɗago kai ya ganta kuwa idanuwa ya sa ya yi yayin da yake ta yaba kyawunta. Sanye take cikin wata fitted gown wanda ta yi mata bala'in kyau. Gaba ɗaya shape ɗin jikinta sun fito, sannan ga shafaffen cikinta kamar bata taɓa haihuwa ba. Ta yi kyau dai yadda ya kamata. Shi kam Allah ya sani yana son Zahra, ƙara gode ma Allah yake a koda yaushe da ya sa ya zamanto ta zamanto rabon shi a duniyar nan. Da bai same ta ba, rayuwar shi gaba ɗaya haka za ta ci gaba da kasancewa ba daɗi. Bayan karaba ta ji ya ji ta yi snapping ɗin fingers ɗinta a saitin fuskar shi, wanda ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya shiga. Jiya ta ce, "Baby, me kake tunani?" Janyo ta yi ta zauna a kan cinyar shi tare da rungume ta, ya ce, "I love you." Murmushi ta yi tare da burkita gashin kan shi ta ce, "Na sani, kyakkyawan mijina." Ta juyo ta kalli fuskar laptop ɗin shi ta ce, "Har yanzu ba gama ba?" Yana kallon ta ya ce, "Ta ya zan gama bayan ba kya kusa da ni gaba ɗaya?" Turo baki ta ce, "Haba dai, ni nake ɗauke ma hankali, me na yi? Kaga fa haka yaya yake faɗi lokacin. Gashi kai ma kana maimaitawa." Murmushi ya yi tare da jan kumatunta ya ce, "My angel, idan kina kusa da ni ba abin da nake iya gani, ba abin da nake iya sauraro. Kwakwalwata ba abin da take tunani sai ke. Zuciyata tana bugawa ne sosai." Fashewa ta yi da dariya ta rungume shi ta ce, "Allah na gode maka da ka bani wannan kyakkyawan sojan mai suna haka." Saurin sakin shi ta yi ta ce, "Yanzu dai bari in barka ka kammala sai mu yi dinner ko?" Gani ta ya latsa wani key a laptop ɗin yayin da ya ce, "Na gama." Ko da ta juya ta kalli laptop ɗin ta ga ta ɗin gani ta yi message yana sending yayin da ta ji ya ce, "Ai tun da kika shigo na aika." Girgiza kai ta yi tana murmushi yayin da ta ce, "Wallahi baby kana da abin dariya, amma shine ka ce wai ina takura maka, ni na hana ka aiki." A lokacin da ta tashi daga kan cinyar shi ne ta janyo hannun shi suka koma ƙaramin lounge ɗin study table ɗin inda ta ajiye tire ɗin abincin ta fara serving musu. Ya ce, "Ina Yasmin, ko ta yi bacci ne?" Zahra ta yi murmushi ta ce, "Ɗazu ta zo shi ne ta tafi da ita." Wani kallo ya mata wanda ta fashe da dariya ta ce, "Ni na sa ta tafi da ita." Mustapha wanda yake murmushi ya ce, "Aikin kyauta my angel. Don yau wallahi na niyyar ba ta maganin bacci." Zahra kuwa me za ta yi banda dariya? Kada ta zuba masa abincin shi ya dinga bata a baki sannan ya ci kaɗan, wanda kuwa ta dinga masifa yana bata haƙuri akan ya ƙoshi. Ba don ta san halin shi na rashin son cin abinci ba da sai ta yi tunanin abincin nata ne babu daɗi. Ni ko na ce haba zai ya ma isa. Abin da ya hana ta tilasta mishi ci saboda ta san ya ta sa ya sha fruit sosai a yau ɗin. Zahra wacce ta tattara kayan ta miƙe za ta ɗauki tire ɗin yayin da ya dakatar da ita ya ɗauka ya ce, "Bari na ɗauka." Suna dab da fita ne wayar shi ta ringing. Zahra ta karɓi tire ɗin daga hannun shi. Ta tsaya tana jiran shi yayin da ya dawo ya ɗauki wayar. Ko da ya amsa ji ne ya ce sa daga nan ya dawo wurinta suka fita tare. Tafa suke yana ta magana a wayar yayin da ya saka hannun shi a kafaɗunta.
Rungume da ita suka shiga kicin ɗin. A lokacin da ya gama wayar ne ya kalli Zehra wacce ta wanke kwanukan. Da sauri ya ce, "Kin san menene? Me kike yi ne a haka? Kina da 'yan aiki, suna ina ne?" Bai bari ta yi magana ba ya ci gaba da faɗin, "My angel, kamar na kula. Kullum ke kaɗai nake gani a kicin ɗin nan. Su ai ya kamata su dinga taimaka miki. Idan ba su yi miki aiki yadda ya kamata ba, ba ki dinga gaya min. Kawai zan kore su na samo miki wani." Zahra wacce take ta kallon shi tana murmushi ta ce, "Ya haƙuri baby na, laifina ne. Ina jin daɗin aiki ne a kicin ni kaɗai. Kuma idan akwai aikin da nake so su yi ina kiransu. Tabbas sun iya aiki kuma ina son su." Girgiza kai ya ce, "My angel, duk da haka ki dinga engaging ɗinsu saboda ba na so ki dinga wahala. Ke fa sarauniya ce a gidan nan wanda idan kina so komai ma za a dinga yi miki." Kashe mishi ido ɗaya ta yi ta ce, "I love you." Murmushi ya ce, "To, yanzu minti nawa ya rage ki gama?" Tana wanke plate ɗin ƙarshe ne ta ce, "Na ma gama my baby. Dan yi sauri shi yasa ban bi ta kan ragowar ba." Ta ɗauki napkin ta goge hannunta sannan ta ce, "Na gama." Janyo ta ya rungume ta sannan suka fita daga kicin ɗin. Jina ya ce, "Mu je ɗaki na." Da sauri ta ce, "No, ka je, ina zuwa." Cike da mamaki ya ce, "Ina za ki je to?" Ta ce, "Ɗaki na, ka bani minti 30." Zaro idanuwa ya ce, "30 minutes saboda ni?" Wani irin kallo ya mata ya ce, "Ba dai make up za ki ba my angel?" Fashewa ta da dariya ta ce, "Ya haƙuri my baby, kai dai ka jira ni ina zuwa." Ya saki ajiyar zuciya ya ce, "Shikenan, ina jiran ki." Zahra da ya ko da ta shiga ɗakin ta straight dressing room ta nufa don shirin yin wanka. Wasu turarurrukan wanka ta kwaso daga cikin wani durowa ta shige bathroom ɗinsu. Waɗannan turarurruka dai suna daga cikin waɗanda Laila Hayat ta bata. Ai kuwa tana buɗe su ta zuba a cikin ruwan wankan, ƙamshi ya cika bathroom ɗin. Ko da Zahra ta gama ta fito sai ƙamshi take yi. Zama ta a gaban vanity mirror ta shafa wasu mayuka. Bayan ta kammala ne ta fesa wasu turarurruka a jikinta sannan ta shafa wani mai mai ƙamshin gaske a gashinta. Bayan ta taje gashin ne ta ɗauko hairband ɗinta ta kama gashin nata a tsakiyar kai. Bata yi makeup ba ta miƙe ta wuce dressing room ɗinta. Gani ne ta buɗe wardrobe ɗin kayan baccinta yayin da ta fara nema wanda za ta sanya. Kai tsaye ta sa hannu ta ja wata jar baby doll nightie wadda gaba ɗayanta kuwa idan aka yi squeezing ɗinta za ta dace da shigarta sosai. A nan dressing room ɗin ta sanya ta. Wannan nightie ɗin daidai ita ce, babu duk da ita da babu duk ɗaya suke domin kuwa shara-shara ce. Zahra wacce ta daɗe tsaye tana kallon kanta a dressing mirror ta san ta yi masifar kyau, amma kokwanto take yi a kan ta fita kan ko ta canja wata. Ita ya za ta yi ta fita ta samu Mustapha a hakan? Sosai kunya take ji. Ajiyar zuciya ta saki yayin da na ji ta ce, "Kawai ki tafi." Jikinta sanye ta fito daga dressing room ɗin wanda kuwa na ga ta tsaya cak yayin da take kallon shi sosai ta bi ta ruɗe. Yayin da zuciyarta ta fara buga, ita kan ba ta yi tunanin za ta gan shi a ɗakinta ba. Mustapha dai ganin Zahra ta daɗe ba ta zo ɗakin shi ba ne sai biyo ta. Ganinta a cikin wannan shiga kuwa ya sa shi daskarewa a tsaye, ji na ya ce, "Tsarki ya tabbata ga mahalicci." Ai kuwa ba ta jira ya kammala maganar ba na ga ta juya a guje za ta koma dressing room ɗin yayin da ya biyo ta da gudu ya cafke ta. Zahra da ya idanuwan ta rufe yayin da ta ji yana faɗin, "Ai baki isa ba my angel." Bata ankara ba ta ji ya kamo lips ɗinta ya shiga aika mata da saƙonni masu daɗi. Nan da nan suka haukata juna, ɗaukar ta ya cak yayin da ta maƙale ƙafafuwanta. Har dai a wannan lokacin kuwa gaba ɗayan shi ba hankalin shi yake ba, haka suka bar ɗakin. Mustapha dai bai sauke ta a ko'ina ba sai tsakiyar ɗakin shi. A cikin wannan lokacin dai ba su ƙyale juna ba sai da suka ba wa junansu farin ciki yadda ya dace.
Kwance yake a kan filo yayin da ya sa mata ido kamar yana wani tunani. Kusan minti 10 kenan da suka sarara ma juna, amma ba wai don sun gaji ba. Zahira, wacce ita ma take kwance a kan filo, tana kallon shi ta ce, "Baby, me yasa kake min wannan kallon?" Murmushi ya yi sannan ya miƙar da hannun shi tare da yi mata share mata wani guntun hawayen da yake kan fuskar ta, ya ce, "I love you." Lumshe idanuwa ta yayin da ya ci gaba da faɗin, "My angel. Ni ma ina son ki sosai, kin bani wani abin da har in mutu ba zan sami irin shi ba. Farin ciki mara yankewa. Zan ci gaba da son ki har ƙarshen rayuwata." Matsawa ta yi ta ɗora kanta bisa ƙirjin shi tare da rungume shi cike da tsananin murna ta ce, "Thank you so much, my baby." Ta ɗago kai ta dinga zuba mishi kiss ta ko'ina yayin da ya ce, "Gaskiya kina shagwaɓa ni a duniyan nan." Ji ta ya ce, "Kin tabbata ko kafa kika dinga rusa min?" Tana murmushi ta ce, "Ai na farin ciki ne gaba ɗaya shi yasa." Cewa ya taho nan suka runguma juna sai bacci. Gab da kiran sallah asuba ne ta ji tana zuba tana tashin shi yayin da take faɗin, "Baby, an kusa fara kiran sallah, ka tashi." Idanuwan shi ya buɗe ya ganta dab da shi yayin da ta sakar mishi murmushi. Ajiyar zuciya ya saki yayin da ya ce, "Ya Allah, na gode maka da ka bani kyakkyawar mata. Allah ya sa duk safiya idan na tashi daga bacci ya zamto kyakkyawar fuskar nan ita ce zan fara gani." Dariya ta yi ta ce, "Ai shi kenan, na sadaukar mai da komai nawa." Ta ɗan jage min shi sannan ta ce, "Ka je ka yi wanka idan ka fito." Bai bari ta gama magana ba ta ga ya ɗauke ta ya wuce bathroom ɗin shi da ita. Ni da nake tsaye bakin ƙofar, muryar Zahra na dinga ji tana dariya haɗe da ihu yayin da take faɗin an kusa fa kiran sallah. Da alama dai Mustapha ne ma yake daɗa jefa ta wata duniyar. Sun daɗe a cikin bathroom ɗin sannan na ga ta fito ɗaure da towel yayin da ya nufi gaban vanity mirror. Bai wani daɗe bai wuce dressing room ɗin shi ya shirin zuwa masallaci. Ya fito riƙe da sabon sheet fari wanda zai yi replacing da wanda suka kwana a kai. A lokacin da yake ƙoƙarin kammala gyaran gadon ne ta fito daga bathroom ɗin sanye cikin bathrobe ɗin shi wanda ta yi mata yawa sosai. Ɗago kai yayi ya kalle ta yana murmushi ya ce, "Allah ma ya sani son ki nake yi, my angel." Murmushi ta yayin da ta ce, "Ni ma haka ai. Amma fa sai na rama abin da kai min a cikin banɗakin nan." Fashewa ya da dariya ya ce, "Allah ya so ki masallaci zan je, amma da na ƙara miki." Da sauri ta ce, "Ni ma ban yi shirin yin sabon wanka ba." Dariya kawai yayi yayin da ta nufi wurin vanity mirror ta zauna ta ci gaba da kallon shi. Bayan ya gama ne ya ce, "Bari na baki wani abu ki sa hijabi ko?" Tana murmushi ta ce, "Thank you." A lokacin da ya ajiye mata har an fara kiran sallah. Don haka ne ya wuce masallaci. Spray ɗin shi kawai ya fesa a jikin shi, ta miƙe da sleeveless nightie ɗinta. Da ya ajiye mata sannan ta yi shirin sallah. Ko da ta idar ta daɗe zaune a kan sallayar tana ta gode ma Allah da ya bata Mustapha a matsayin miji. Sosai ta yi addu'ar Allah ya sa ya kasance nata har abada. Sannan Allah ya sa ya ci gaba da son ta kamar yadda za ta ci gaba da son shi har abada. Bayan ta gama ne ta haye kan gado ta shige duvet yayin da ta dinga shakar ƙamshin nan nashi da take bala'in so. Tuni bacci ya fara kwasar ta lokacin da ya dawo daga masallaci. Ko da ya dawo ya shigo ya hango ta cikin duvet, gani na yana murmushi yayin da na ji yana faɗin, "Gaskiya dole ki huta." Jallabiyar shi kawai ya cire yayin da ya rage daga shi sai sweat pants a jikin shi ya haye kan gadon. Zaira wacce baccinta bai yi nisa ba jin shi ta yi ya manne a jikinta yayin da ta saki ajiyar zuciya sannan ta rungume shi suka ci gaba da baccinsu. Wajejen ƙarfe 10:30 na safe kwance take a kan gadon Yayin da yake makale da ita kan shi bisa ƙirjinta yana ta bacci yayin da take rungume da shi kamar wacce take tsoron kar a sace mata shi. Kusan mintuna 30 kenan da Zaira ta farka, amma a dalilin ba ta so ta katse mai baccin nashi ta ƙyale shi. Bata ankara ba ta ji ya ɗan motsa, da alama ya farka ne. Jin ya yi shiru ne ta ce, "Baby." Ya ce, "Na'am." Ta ce, "Ka tashi, ka tashi ne?" Kai tsaye ya ce, "A'a." Fashewa ta da dariya ta ce, "Baka tashi ba, to da wa nake magana?" Muryar shi ƙasa ƙasa ya ce, "My angel, bana son tashi ne, duk tsawon rayuwata ban taɓa yin bacci mai daɗin wannan ba. Ina jin kamar in ci gaba da bacci a jikin ki har abada." Zahra wacce ta ƙara matse shi a jikinta ta ce, "Baby, jikina ai naka ne, so duk yadda kake so haka za ka yi ko da yaushe. Amma yanzu ka yi haƙuri mu yi wanka sai mu yi breakfast, kaji?" Kai tsaye ya ce, "Ba na jin yunwa." Ta ce, "Wallahi baka isa ba, kawai ka tashi ko in yi fushi." Da sauri ya tashi zaune yayin da ya ce, "My angel, idan kika yi fushi da ni sai na shiga uku a rayuwar nan ai." Tashi ta yi zaune tana dariya yayin da ta juyo shi ta shiga ta dinga aika mishi soft kiss a ko'ina ta ce, "I love you." Fuskar ta ya shafa ya ce, "Kar ki manta dai. Ina ji ko ina dai a jikinki baya miki ciwo ko?" Gemun shi ta ja sannan ta ce, "Ba sosai ba dai, kawai dai." Ta goga hancinta a kan nashi ta ce, "Ai kai masu you are my sweet canal." Murmushi ya ce, "Thank you, my angel." Tare suka shiga bathroom don yin wanka wanda kuwa sun yi kusan awa ɗaya a ciki. Dariyarsu kawai na dinga ji da ƙarar ruwa, da alama wasa suke yi da ruwan ma. Sai da suka ɓata lokaci a ciki sannan suka fita. Ko da suka fito, bayan ya shirya cikin three-quarter capri pants da t-shirt ne ya nufi ɗakin ta ya ɗauko mata nata kayan. Wata free gown ce mara nauyi ya ɗauko mata yayin da ya zauna yana ta kallon ta har ta shirya tsaf. Kallon shi ta ce, "Mu je ka raka ni kicin." Ko kafin ta ɗaga ƙafafuwanta sai gani ta ya duko ya ɗauke ta ya ce, "Okay, my queen." Ko da suka shigo kicin ɗin sai da ya bata full glass cup na fresh milk ta shanye. Sannan ta fara haɗa breakfast ɗin. A cewar shi tana buƙatar ta samu ƙarfi domin kuwa ya sani sarai ya gajiyar da ita sosai. Zaune yake a kan kujerar kitchen island ɗin yayin da yake ta snapping ɗinta hotuna tana aikinta. Jinai ta ce, "Baby, da gaske waɗanda ba su yi kyau ba za ka goge?" Murmushi ya ce, "My angel, ai na gaya miki ko kuka kike kina kyau, ke haka a jininki yake kyau." Gani ne ta zagayo ta bayan shi ta kwanta yayin da ta rungume shi ta ce, "Na gode, baby." Wayar shi ce ta yi ƙara inda ya ga sunan Fadila, bayan ya yi ansa ne ya sa speaker. Ai kuwa ji suka yi ta ce, "Romeo, ka tashi lafiya?" Mustapha wanda yake dariya ya ce, "Di, wallahi kin raina ni, to zan baki amsar da kike son ji. Na tashi lafiya." Da sauri ta dakatar da shi tana dariya ta ce, "Haƙuri ya Musti, dama fa Yasmin ce take so ta yi magana da kai, tun jiya take ta takura min." Yana murmushi ya ce, "Ba ta wayar." Ai kuwa muryar ta suka ji ta ce, "Abu, please ka zo, Mustapha yana shirin yin magana ne." Zai kai bakinta sai kunnen shi ta ce, "Kar ka ɗauko ta." To fa. Murmushi ya ce, "Zan zo, my princess." Ta ce, "Yau?" Ya ce, "Ba yau ba. Abu zai je wani waje kuma idan bai je ba za a zane shi da bulala." Kamar kullum kuwa tana jin bulala ta ruɗe. Jinai ta ce, "Jinai ya ce kina son a zana Abu." Kai tsaye ta ce, "No, Abu." Haka dai suka ci gaba da hirarsu har suka yi sallama. A lokacin kuwa Zaira ta gama da breakfast ta ajiye a gaban shi ta zauna. Ya kalli plate ɗin sannan ya kalle ta cike da tausayawa ya ce, "My angel, gaskiya sannu da aiki, duk kin gaji ko?" Dariya ta yi yayin da ta ce, "Wani gajiya, baby, ai girki babu wahala, musamman ma idan wanda kake so ka yi wa." Murmushi ya ce, "Zan iya?" Ta ce, "No, ni zan baka." Ko da ta tashi bashi farko gani na ya lumshe idanuwa yayin da ya ce, "Wow, my angel, gaskiya ya yi. Ya sunan abincin?" Kai tsaye ta ce, "Mohar Saif sunan abincin." Cikin ɗaurewar kai ya ce, "Ban gane ba." Dariya ta yi ta ce, "Yaya ne ya koya min.
Lokacin da na tambaye shi sunan abincin, sai ya ce shi ma bai sani ba, shi ne ni ma na sa mai haka. Mohas Rusaif. Mustapha ya girgiza kai ya ce, "Allah sarki Muhammad, na yi missing ɗin shi, Allah Ubangiji ya ji kanshi." Ta ce, "Amin." Yana kallonta ya ce, "Ina tunanin da kin fuskanci abin da nake nufi lokacin da na ce miki shi mutum ne mai babbar zuciya." Murmushi ta ce, "E kuwa, tabbas haka ne. Matsala kawai shine ni mutum ɗaya nake so duk duniyan nan, kuma kai ne." Murmushi ya ce, "Na gode Allah, my angel." Tana kallon shi ta ce, "Ni kam zan yi farin ciki da godiya ga Allah don mafarki na duniya nan ya cika. Na zama matar M Tafida." Yana murmushi ya ce, "Ai in dai magana cikan mafarki ne. Ai kuwa honeymoon ɗinmu a Dubai ne mana alkawari. Duk da dai kin karya alkawarin jiya. Za mu je dai duk da haka, me kika ce?" Cike da murna ta ce, "Eh my baby." Ya ce, "Mu tafi gobe." Zaro idanuwa ta ce, "Wow, gobe ma baby?" Ya ce, "Eh, kin san na kusa komawa aiki, gwara mu yi amfani da wannan hutun nawa." Ta uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.